أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau muna Lahadi kenan. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya samu cikin al'umma waɗanda suke yin ji ji da yake musu amfani. Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mu da sharrin masu sharri. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka daidaita zuciyarmu da ƙafofinmu a kan tafiyar sunna. Ka samu cikin al'umman da suke haƙuri a dukkanin yayin da jarrabawa ya cin musu. Ya Ubangiji Allah, ka samu cikin al'umman da idan ka tashi jarabtan su, ka yi musu jarraba da za su iya ɗauka. Insha Allahu ta'ala, ci gaba da karatu da muke gabatarwa mai sunan Arraddul Muskit, a raddi na rufe baki. Mun yi zama na farko, zama na biyu. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi zama na uku dangane da sharrin bid'a da kuma yadda bid'a magabatanmu na ƙwarai suka mu'amalance ta tare da su 'yan bid'a din. Mun wazana Shekul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi ta'ala lahu tsakaninsa da Shehu Tijjani, mun fahimci wane ne malami, waye ɗan iskan gari. Kazalika mun saka a mizani tsakanin Aliyu Harazimi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mun sa su a mizani ta hanyar da mun fahimci waye ɗan iskan gari, waye mutumin kirki. To kuma yau karatunmu insha Allahu ta'ala zai karkata ne akan sharrin bid'a din da zaman da raban ɗan bid'a a rayuwa. Yau insha Allahu ta'ala wannan shine karatun da za mu yi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun gama da wannan silsila ɗin, to wazani na gaba shine mizanin shari'a tsakanin Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala lahu da kuma Shehu Inyasi. A cikinsu za mu so mu ji waye ɗan iskan gari, waye mutumin kirki. Kuma kowa muna ɗaukansa ne bisa littafin da ya karanta. Mukan zo da littafin, kamar yadda muka zo da littafin Shehu Tijjani muka karanta, muka zo da littafin Shehul Islam muka karanta, mun fahimci wane ne ɗan iska a cikin su, waye mutumin kirki. Mun zo da littafin Ibn al-Qayyim mun karanta, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya Madarij Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mun zo da shi mun karanta. Mun kuma ɗauko littafin Aliyu al-Harazimi mun karanta abubuwan da ya faffada a cikin Jawahirul Ma'ani da sauransu, da kuma littafinsa wanda ya yi a gefe, domin fahimci wane ne ɗan iskan gari na ma wane ne mutumin kirki. To yau insha Allah ta'ala hatsarin yan zaman, hatsarin yan bid'a a cikin al'umma za mu karanta insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah ya mana jagaba. A wato mutane tambayan da suke yawan yi a koda yaushe shine, mutane da yawa abin na kulle musu kai, ta taburza da yadda ake murza gashin baki, ake fitar da faratun zaki dangane da mas'ala idan aka ce bid'a ta taso ko kuma 'yan bid'a ko kaza kaza kaza. Kowa cikin malamai sai kaga ya tashi yayi ca. Wai wannan bid'an kan me matsalan mutane ne da ita, kuma me matsalanta da mutane? To yana da kyau ka sani, ita bid'a magabata na ƙwarai suna cewa sharrinta sharri ne wanda yake babba, hatsarinta hatsari ne wanda yake mai girman gaske. Da haka fal bid'a sharruha azimun wa khataruha kabirun.
Biɗa sharrinta na da girma, hatsarinta na da girman gaske. Kamar yadda Ahmad bin Hanbal yake faɗa, yanda ya nakalto daga Al-Khattabi Al-Busti rahimahumullah, yake faɗa yake cewa al-gauga'u ahlul bida'i. Yace kaga al-gauga, wato mutane masu kai kawo, masu kawo rudani da rudu cikin al'umma. To al-gauga'u ahlul bida'i, to su ne yan bid'a. Ba yadda za a yi yan bid'a suna rayuwa a cikin ku kuma addinin ku ya zauna lafiya, bai yiwuwa. Saboda idan ka ga ana tashabbuhi da kafurai, an kasawa da tsakanin musulunci da abin da ba musulunci ba, to biɗa ne da yan biɗa. Idan ka ga malamai an hargitsa musu hidiman addininsu, kullun su faɗi tashi domin faɗi tashi suke domin su wayar da kan al'umma, me ya shigo cikin mutane? Biɗa ce. To saboda haka ita biɗa da ka ganta, sharrinta a cikin al'umma yana da matuƙar girman gaske. Shi yasa magabata ba su taɓa ɗaga ƙafa wa biɗa ba ko so ɗaya, saboda zamanta ita ce shine rusa addinin, ba wani abu ba. Da haka malamai magabata na ƙwarai sun yi maganganu da yawa dangane da biɗa. Za mu karanta daga ciki, suna cewa alhazaru, dole ne mu kiyaye kanmu, kamar yadda Imam al-Barbahari da Imam Shatibi suke faɗa. Suke cewa alhazaru min mujalasati aw musahabati ahlil bida'i aw sama'i minhum. Dole ne mu yi ƙoƙari mu faɗakantu, mu hannu, mu nisantu da zama ko kuma abokantaka dangane da 'yan biɗa ko kuma ji daga ɗan biɗa, don hatsarinsa na da yawan gaske. Maimun ibn Mihran yana faɗa, ya ce kada ka yi ɓatan kai, ya ce la tasgiyanna sama'aka lizi hawa, kada ka yi ɓatan kai, karantar da jinka izuwa ga wanda yake ma'abucin son zuciya ne. Fa innaka la tadri ma ya'laqu bi qalbika bihi, ma yu'allaqu bi qalbika minhu. Yace saboda kai baka san menene zuciyarka za ta je ta rataye da shi dangane da shi ba. Da haka dan biɗa, tsakaninka da ɗan biɗa, yi ƙoƙari ya kasance sallama ne a tsakaninku. Amma ɗan biɗan da ke karantar da biɗan da ta yi nasu, mu'amalan da ake yi tare da shi ba mu'amala ne kamar da sauran gama garin 'yan biɗa ba. Don haka ya ce ka kiyaye kanka. Abu Kilaba yake faɗa, yana cewa la tujalisu ahalal ahwa'i, ya ce ina kiyayenku, ina gargaɗinku, kada ku kuskura ku ce za ku je ku zauna da ma'abuta son zuciya 'yan biɗa. Fa inni la amanu an yaghmisakum fi dalalatihim, saboda babu aminci, lalle ku sani suna iya dulmuya ku a cikin bid'arsu. Wa yalbasu alaikum ba'da ma ta'rifun, ko wa yulabbisu alaikum, su cakuɗa muku ba'da ma ta'rifun, abinda ya kasance kun san wani sashen sa, wani sashen sa ya buya muku. Malaman sunna magabata na ƙwarai sun kasance suna tahaziri wa ɗaliban ilimi da malaman addini akan zama tare da ɗan biɗa da kuma haɗa kai da ɗan biɗa da sunan maja ko sunan haɗuwa a forum ko wani council wanda za a haɗa shi na al'ulama. Wannan ba daidai ba ne a aƙidan ahlus sunna. Duk wanda ka taɓa sai ka jina maka magana ne akan ai Ibnu Makhluf. Ibnu Makhluf a lokacin Ibnu Taymiyya yana rayi, ai Ibnu Taymiyya ya yi mu'amala da Ibnu Makhluf, ya rasu ya je ya sa a yi ta'aziyya a gidansa, ya je ya sallace shi, ya yi wane ne. Ya kamata mutane su sani Ibnu Makhluf ba da'i ba ne, ba da awa yake yi ba. Ibnu Makhluf alƙali ne da suka yi taburza tsakaninsa da wa? Tsakaninsa da Ibnu Taymiyya. Akwai 'yan biɗa wanda Ibnu Taymiyya fitar da su a addinin musulunci saboda bid'ancinsu na kafirci.
A lokacinsa a faɗa mana mutum ɗaya wanda Ibn Taymiyya ba shi da lafiya ya je gaishe shi. A faɗi wanda Ibn Taymiyya lokacin da yana bid'a bid'a irin ta kafirci kuma na kiran mutane, ya batar da mutane sama da mutum 1000 ko miliyan 10 ko miliyan 5, kuma sannan Ibn Taymiyya ya tafi wajensa ya je ya gaishe shi, ko Ibn Taymiyya ya je wajensa ya je ya ce masa wai Allah ya ji kanka bayan mutuwarsa, ko ya ce mu je masallace shi. Babu. Ai ba Ibn Makhluf ba ne kawai dan bid'a a lokacin, ba shi kadai ba ne yake yakan wa Ibn Taymiyya. Ka duba a lokacin akwai ina waɗanda Ibn Taymiyya ya rikicin da su suke, wayanda suke ganin cewa wanda sanadin su ya rubuta Aqidatul Hamawiyya, Aqidatul Wasitiyya, yayi magana akan ta. Ina suke yan bid'an asalin rikakkun kafiran wanda suke da'awa suke kiran mutane zuwa ga bautansu? Ibn Taymiyya ya samu daidaito da su, ya samu ittifaki da su, ya gaishe da wani bai da lafiya a cikin su, ya yi sallan wani a cikin su? Baka da inda zaka kawo wannan. Saboda haka Ibn Makhluf, Ibn Taymiyya ya kai ziyara wajen Ibn Makhluf saboda Ibn Makhluf da bid'ar da ke yin ta ba mai naso bace. Ibn Makhluf baya da'awa. Ibn Makhluf alƙali ne. Akwai matsala ce, akwai matsala shi ya daura Ibn Taymiyya, amma baya da'awa, bai batar da mutane 1000 ba, bai batar da mutane 500 ba. Shi yasa Ibn Taymiyya ya kai masa ziyara a wancan lokacin ba shi da lafiya. Bayan ya mutu kai je ta'aziyyansa kuma yi sallansa in ya inganta. To saboda haka ya kamata mutane su tantance wannan tsakanin sahibu biɗa wanda yunashshir bid'atahu da kuma wanda yake shi dan biɗa ne wanda baya da kira zuwa ga biɗa. Akwai bambanci tsakanin mu'amalansu. Allah ya ganar da mu addini. Imamu Malik yana faɗa yake cewa la yumkin, yace la tumakkin za'igul qalbi min uznik fa innaka la tadri ma yu'alliquka min zalik. Yace kada ka yi batan kai, inji Imamu Malik, yace kar ka yi batan kai, ka je ka samu karkata na zuciya tsakaninka da zama da dan biɗa dan kyautatawansa ko dan sanin ya kamatansa ya jawo ka ya manna ka da shi. Yace fa innaka la tadri ma yu'allaquka min zalik. Yace kai baka san menene abin da zai rataya ka da shi ba, ka koma kana kallon bid'ansa a matsayin ya kamata a ɗaga mata kafa ko kuma ya cancanci ka masa wata kara ba. Yace bai kamata ban ji Imamu Malik. Tsakaninka da dan biɗa haihata haihata limatu aduna, ba'uda ba'uda, kayi nesa in yi nesa, tsakanina da kai lakum dinukum waliyadin. Wannan ita ce matsayar mu a sunna. Wannan baya gwada cewa ka je ka kama dan biɗa da fada, ka kama shi da hayagaga. A'a, karantar, tunatar, ilmantar, amma mu'amala tsakanin ka kai da shi ka rabe shi, a'a, babu wannan, ba wannan. Allah ka datar da mu. Yana cewa la yu'akhidh al-ilm min sahibi hawa yaɗu an-nas ila hawahu. Yace ma ba daidai ba ne, inji Imam Malik, yace ba daidai ba ne ka je ka ɗauki ilimi a wajen dan bid'an da ke koyar da biɗa, ba shi halatta. Bayan ka sani yana koyar da biɗa, biɗan tana na so, ba shi halatta ka je ka nemi ilimi a wajensa. Ka nemi wani, in babu gwanda ka haƙura da ilimin yafi alkhairi. Wannan shine. Imamu Musaddas yana faɗa, Imamu Ahmad yana faɗa a cikin risalansa da yake kiranta da suna Musaddad, yana cewa wala tushawir ahlal bida'i fi dinik, kada ka je ka nemi shawara a wajen malami dan biɗa akan hidiman addininka. Wala turafiquhum fi safarik, yace kada ka je ka haɗu da shi a yayin tafiyarka. Kada ka sake malamin biɗa mai karantar da biɗa yayi tarayya da kai a lokacin da kake tafiyarka. Yace ko zamantakewa a mota, kar ka kuskura malamin biɗa ya zamo ya mene ya rabe ka, yayi gefe ka yi gefe. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Imam al-Auza'i aka ce masa inna rajulan yaqul, wani mutum ne aka samu yana cewa ana ujalisu ahlil sunna wa ujalisu ahlul bida'i. Yace ni ina zama da yan biɗa, irin mutanen da suke cewa mu bamu da aqida ɗin nan. A za ku wanda ranka ga yana magana yana cewa bai da aqida, alhalin in ka ce baka da aqida, ka san hukuncin aqidan Wallahi kai kafiri ne. Yawa, duk mutumin da ya ce bai da aƙida, kafirci ne wannan magana. Ya kamata mutane su tantance wannan. Yawa, saboda haka ba daidai ba ne ka fito kana cewa wai kai baka da aƙida, sai mu kowa namu ne, kai munafiki ne. Yawa, da haka ya ce ana ujalisu ahlus sunna wa ujalisu ahlul bid'i, ni ina zama da ahlus sunna, ina zama da yan bid'a. Haka yake faɗa wa Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i ya ce haza rajulun yuridu an yusawiya bainal haqqi wal batil. Yace wannan ba zai taɓa yiwa ba, wannan mutumin munafiki ne, yana so ya daidaita tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba, in ji Imam al-Auza'i. Saboda haka ya ƴan uwa, mu dubi rayuwar magabatan mu don mu zauna lafiya, mu ɗauki samfurin addinin nan a wajen rayuwar magabatanmu. Ba a yin sunna saboda wani, ba a yin sunna saboda a ƙuntata ma wani, ba a yin sunna ko a bar sunna saboda wani ya ji haushi, ba a yin sunna kuma saboda in kyautata ma wani don in faranta masa rai. Duk abin da ka gani, duk abin da ka gani a rayuwa malam, duk abin da ka yi shi ka yi wa kanka ne. Idan ka ga liman ya fito yana iya bakin ƙoƙarinsa a kira sallah ka gan shi a masallaci, yana yi mawayi, yana yi wa kansa ne don ya gina lahiransa. Idan ka ga mutum ya fito yana da'awa, a zage shi, a zagi mahaifiyarsa, a zagi mahaifinsa, a ce masa ɗan zina, a ce ba a san ubansa ba, a ce kaza, a ce maha'inci, a ce mazalunta, a ce kuna neman kuɗi, a ce ci da addini kuke, duka wannan da ka yaƙuri ka ci gaba da yi, saboda kana yi mawayi, wallahi kanka kake yi ba. Idan ka ga mutum ya dage ya kama hanya yana kiran sallah, a kira ya zo ya kira sallah ya koma wajen aikinsa, idan ka gana haka yana menene? Wallahi yana yi wa kansa ne. Idan ka ga mutum a wajen aikinsu ya ga ga kofan haramun ya hana kansa saboda baya so ya ci haramun, ya tsaya gaban Allah bai san me zai faɗa wa Allah ba, da ƙaryan sunan albarkan ofis, billahi azimu yayi wa kansa ne dan ya tsira, ba wa kai yake yi ba wa ba. Idan ka ga mutum yana aiki a banki, an tara masa kuɗi na riba ya kauce mata, ko kuɗin interest ya taru a account ɗinsa, ya zo ya eba ya watsar, ya ce ba zai ci ba, ya yi tanadi ma wane ne? Wallahi yana yi wa kansa ne, kansa yake yi wa, ba wa kai yake yi ba. Don haka yayin da ka samu wani ya tsayu akan addinin nan yana yin ta ka'in da na'in, duk wahalan da ke ciki ya yadda ya jure, a kai shi prison a fito da shi, bai canja ba, bai sake, kafansa ba ta yi rawa ba, bai sake akala ba, wallahi kansa yake yi wa. Duk abin da ka gani a rayuwa, billahi azimu kan mutum yana yi ne domin mene? Domin ya yi wa kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Duk wanda ya kyautata, wallahi kansa yayi wa. Wanda ya munana, kansa yayi wa. Yau idan kana yin sunna, mawa kake yi? Kanka kake yi wa. Wanda ya je yake bin Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, Allah ne yake bin su, wa yake yi wa? Kansa yake yi wa. Don haka wallahi kuskure ne a zuciyarka ka ji cewa wai wannan addinin ko kuma wannan tafiyar sunnan, dan an samu tisgaro, wani ya batta ko ya canja akala ko ya canja sheƙa ko kuma ya samu matsala na jarrabawa ya ja baya, kai kuma ka ce za ka ja baya, wallahi kanka ka yi wa. Asali dama addinin ba wani malami ake yi ba, asali tafiyar sunnan ba wani ake yi ba, asalin tafiyar mawa ake yi? Allah da manzonsa ake yi. Kai kana yi ne mawa? Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Duk wanda ya shirya, wallahi kansa yayi wa. Duk wanda ya kamata, nan ma kansa yi wa. Kai, duk abin da kake gani a filin a duniyar nan, wallahi yau idan ka tsaya kana yin sa, kanka kake yi wa. Kai, ni da na tsaya yanzu ina wannan karatun, kai da nake yi wa, ina yi ne domin in samu rabo, Allah ya yadda da abin. Idan Allah ya amince da shi, sai ya bani lada, sai ya samu tsallake a filin tashin alkiyama. Kai da ka kunna datar ka, ka sa kuɗin ka kake saurara, kana saurara mawayi? Kanka kake yi wa. Kana yi ne dan mene? Dan Allah maɗaukakin sarki ya baka ladanka, kai ma ka samu abin da zaka tsira a gaban Allah. To kazalika wanda ya gani yayi sharing, yayi sharing ne ma wani, eh, yayi sharing ma wani, amma asalin yayi sharing din ya sa datarsa yayi ma waye? Kansa yake yi wa. To haka abin yake. Wanda zai ɗauka ya saka a YouTube, shi ma kansa yayi wa. Kazalika kai ma kanka da ka tsaya yanzu kake kallo, kai ma kanka kake yi wa.
Na rantse da Allah, duk wani abu da ka gani a rayuwa, malam, wanda kake gabatar da shi, duk abin da ka yi shi kanka ka yi wa. Saboda haka ba a yin addini, ba a jin gizau a addini dan wani ya bar wani abu ko kuma wani ya ce zai wani abu. Ba a yin haka. Asalin addinin ana yi ne wa Allah da manzonsa. Asalin addinin ana yi ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara mana istiqama. Wannan kenan. Sufyan Thauri yana cewa man sami'a min mubtada'in lam yanfa'uhu Allahu bima sami'a. Yace dukkanin mutumin da ya kama hanya, ya ɗauki aniya, shi zamansa da rayuwansa da jinsa zai ta'allakanta shi da ɗan bid'a ne, ya ce to na rantsi da Allah, Allah ba zai amfanar da shi kan abin da ya ji ba. Ya jama'a, mu tsaya akan kafanmu. Ka tsaya ka yi riko da wannan addinin daga daga, ka tsaya akan kafanka, ka tsaya akan kafanka. Shi yasa manzon Allah ya mana gargaɗi da ya ce fa alaikum bi sunnati, sai da ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Yace duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da yawa a cikin ku, zai ga abubuwan ban mamaki, zai ga abubuwa na tashin hankali. Sai manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Manzo Allah bai tsaya a nan ba, sai ce addu alaiha bin nawajis. Yace ku riƙe da ya kamata, ku riƙe da fiƙoƙinku, ku danne duk yadda kuka ga wani ya samu zamiya, ku zauna ku akan addinin, akan akidar ku, tunda dama ba wani kuke yi ba. Shi kuma ba ku ci gaba da yaɗa shi da ririta shi ba, a'a, abin da ya kamata shine ku masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya shirye shi, Allah ya dawo da hankalinsa bisa jarrabawa da zamiyan da ya samu. Allah madaukakin sarki ya dawo da hankalinsa, ya gane lalle ya samu matsala. Amma yaɗa sharri ba alkhairi ba ne a cikin al'umma. Nuna damuwarka akan abin da mutum yake yi wa kansa, kamata ka damu da kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ka damu da kanka, ka damu da kanka, ka damu da kanka. Ka tsaya ka yi addinin dan kanka, ka kuma damu da kanka. Lalle akwai ciwo, akwai tashin hankali, akwai kuma matsanancin wato ainihin rashin kwanciyar hankali a yayin da ka ga ɗan uwanka wanda kake kyautata masa zato ya samu zamiya. Amma abin da ya kamata shine kai addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi kan tafarki na ƙwarai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, saboda ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Allah na iya jarabtanka, wa nabalukum bishari wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Sannan kuma shi fa mumini, malam, shi mumini ba fa zamiya ne baya samu ba, amma iza masahum ta'ifu min ash-shaytani tazakkaru. Idan mumini ya samu zamiya, me yake yi? Yakan tuntuntuna waye shi ne, yakan tuna wane ne shi. Da haka cika baki, ƙafafa, mu mun fi ƙarfin wannan, Allah ya sawake in yi irin na malam wane, wannan ba shi ba ne ba. Rayuwar yanzu ka fara ta, ta iya yiwa ko tsakiya baka je ba, ba farkon ba, ba tsakiyan ba, ƙarshen shine ƙarshen shine damuwar. Saboda haka ina ba da shawari wa al'umma, sauran ahalus sunna kafatan gaba ɗaya, wannan addinin ba muna yi ne dan wani malami ba, ba muna wannan addinin ne dan mu faranta ma wani ba. Asalin addini da tafiyar sunna, ko akai kwai ka ko babu kai, wallahi Allah zai tafi da sunnansa. Dan ita safinatu Nuh ne, man dakhala faqad naja, duk wanda ya shiga ya tsira. To saboda haka ka daina damun kanka akan aikin wani, ka yi ƙoƙari ka damu da mene? Ka damu da kanka. Yi ƙoƙari ka damu da kanka. Kuma sannan mu daina yin maganganu waɗanda ba su da amfani. Ka yi maganan da zai yi amfani, zai amfane ka, ya amfanar da al'umma a cikin rayuwarka. Duk maganan da ka leƙa kaga ba zai amfane ka ba, ba zai amfani al'umma ba, to abin da ya kamata shine shiru a kansa yafi, shiru a kansa yafi. Allah ya samu wanye lafiya. Mus'ab bin Sa'ad yana cewa la tujalis maftunan fa innahu lan yukhti'aka ihda sanatayn. Yace kada ka zauna tare da mutumin banza, dan bid'a, kar ka rabe shi, domin kuwa zai cutar da kai ne da fitintunu biyu. Fitina ta farko, imma an yaftinaka Fatattabi'ahu, ko dai ya fitine ka, ya jarabci Allah ya jarabce ka da shi ka bi shi, aw yu'dhika qabla an tufarikahu, ko kuma ya cutar da kai kafin ka rabu da shi. Shi yasa zama da dan bid'a babu wani alheri a cikin sa. Dole cikin jarrabawa biyu sai ka samu ɗaya, ko dai ya jarabci ka jarabtu ka bi shi, ko kuma kafin ku rabu ya cutar da kai, ko kafin ku rabu ya cutar da kai. Haka abin yake. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fudail bin Iyad yana faɗa, ya ce iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, ya ce na hane ka ka zauna tare da dan bid'a, fa inni akhsha alayka maqtullahi azza wa jalla, ina ji maka tsoron fushin Allah akan ka. Imam al-Barbahari na faɗa, ya ce idza ra'aita abidan mujtahidan mutaqashshifan mutaharrifan bil ibada sahibu hawa fala tajlis ma'ahu. Yace idan kaga mutum mai ƙoƙari amma mai bibiyan son zuciyarsa dan bid'a, kada ka zauna tare da shi. Wala tasma' kalamahu, kada ma ka tsaya ka saurari maganarsa. Wala tamshi ma'ahu fi tariqin, kada kai tafiya tare da shi akan hanya. Fa inni la amanu an tastahliya tariqatahu fatahlika ma'ahu, domin ko ina ji maka tsoron kar ka je ka bi hanyarsa ya batar da kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Imamu Ahmad bin Hanbal na faɗa yana cewa iza ra'aita shab, idan ka ga matashi, awwalu ma yansha'u ma'a ahli sunnati wal jama'a farjuhu, ya ce idan ka ga rayuwarsa ya koma ya ta'allakantu abokansa Ahlus sunna ne, sannan masu taimaka masa da nema da agaza masa Ahlus sunna ne, ya ce to kai zaton fatan alkhairi a rayuwarsa. In ka gan shi duk tsananin da ya shiga yana tare da Ahlus sunna, ba zai kwaye musu baya ba, ba zai zage su ba, ba zai ci mutuncin su ba, ya ce to farjuhu, ka masa fatan alkhairi. Eh, ka masa fatan alkhairi in kaga irin wannan matashi. Yace iza ra'aita shab, idan kaga matashi, awwalu ma yansha'u ma ahli sunnati wal jama'a, farkon rayuwarsa ya rayu ne tare da Ahlus sunna wal jama'a, sannan kuma yana mu'amala tare da su, in ya tashi shawari su dai nema, in ya nemi an yana neman wani agaji wanda ya san za su iya, su dai nema. Yace to babu shakka wannan farjuhu, to kai masa fatan alkhairi. Wa iza ra'aitahu ma'a ashabil bid'i, idan kaga mutun ya karkata ka gan shi tare da dan bid'a, an fayas minhu, ya ce to babu shakka ka yanke masa hanzari. Fa inna shaba aw ala awwali nushu'ihi, ya ce domin kuwa shi matashi akan duba mafarinsa ne, ƙarshen kuma akan barwa Allah. Da haka ya kamata ne kowa yi ƙoƙari ya zamo mu'amalansa mu'amala ne da Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala lahu na faɗa kan kadiyar Mu'tazila, ya ce Allah Allah min musahabati haula, ya ce na hada ku da Allah ku kiyaye kanku akan mu'amala da yan bid'a. Wa yajibu man usbiyani ma'a mukhalatatihim, ya ce dole ne kowa yayi ƙoƙari ya nisanta kansa da mukhalata da ƴaƴansa da yan bid'a, li alla yasbuta fi qulubihim min zalika shay, saboda kar wani abu ya tabbata a cikin zuciyar yaranka. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu na faɗa yake cewa kana salafu, ya ce magabatanmu na ƙwarai sun kasance yuhadhiruna min al-mubtada'i, suna mana gargaɗi akan yan bid'a, fi dinihi, akan mu hada al'amarin addinin mu da addinin su, wal fajiru fi dunyahu, ya ce sannan kuma ya kasance magabatanmu suna mana gargaɗi kar mu zama fajirai akan wajen neman duniya. Kada idanunka ya rufe, kada idanunka ya rufe saboda kawai dan bid'a ya agaza maka, ko dan bid'a ya yi magana a kanka, ko dan bid'a ya baka wani tallafi, ko ya mene, ko ya taimaka maka. Kada wannan ya ruɗe ka. Allah ya sa mu dace. Wannan ya saka Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh yana fada, ya ce mujalasatu ahlil bid'i, ya ce kaga zama da yan bid'a, was-sama'i ma'ahum, da kuma ji tare da su, ya ce haza sharrun, ya ce wannan sharri ne mai girma. Alwahidu ma yadmanu nafsuhu, alwahidu alladhi manna Allahu alaihi bil huda fala yufrit fihi, ya ce duk mutumin da Allah ya masa baiwa da shiriya, to da ka samu baya ƙetare iyaka wajen bibiyan yan bid'a. Manna Allahu alaihi bis sunna, Allah ya masa ni'ima, Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da kusantuwa zuwa ga sunna, shi Ahlus sunna ne, babansa Ahlus sunna ne, amma kuma ka samu ya danganci ya je ya rabu yan bid'a, to babu shakka jarabawa ya shiga. Sai dai ka masa addu'a Allah madaukakin sarki Ya shirye shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi kan tafarki na ƙwarai, saboda addini ba a yi don a bata mu wani rai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allama Bakar Bure Abdullahi Abu Zaid yana faɗa, yana cewa qammi il mubtadi wa zajjirhi ko wa zajjirhu, ya ce ka tubu daga mu'amala da ɗan biɗa, ka kuma tsawatu akan mu'amala da shi. Liyad'ufa an nashri bid'atihi, ka nisance shi saboda kada ka ninka masa yaduwan bid'ansa, a ganka ma tare da shi. To akwai waɗanda za kasance kai umda ne a wajensu, da haka su za su ɗauka zama da shi wani kayan gabar ne. Da haka abin da ya kamata shine mene? Ka nisance shi, ba wata mu'amala da ta haɗa ku na addini. Iza hasalat muqata'atuhu, abin da ya kamata shine ka yanke mu'amala da shi. Wan nafrati minhu, ka nisance shi. Ba ta kasa'alabi fi juhurihi. To kaga idan ka masa haka zai wayi gari ne, zai wayi gari ya zamto kamar kyarkeci ne a cikin raminta. Amma mu'asharatu wa mukhalatatu, amma mu'amala da dan bid'a, kai hoto da shi, kai bidiyo da shi, wa tarki tahsisihi bi bid'atihi, da kuma jin abin da yake kai na biɗa kai ba zai dinga taba maka zuciya ba, da batar da mutane da yayi ko yake yi. Fa za taskiyatul lahu, ya ce wannan tsarkake shi ne. Fa huwa bi yadi man yaquduhu galiban, fala budda izan min al-hajari ala al-mubtadi. Yace saboda haka dole ne kowanne a cikin mu yayi ƙoƙari ya kaurace wa dan biɗa, istislahan lidiyanati wa halil jama'a, domin mutum ya kiyaye addinin sa ya kuma mene, ya kyautata ta. Wannan ya ce wa huwa alzamu min al hajari sihhi listislahi al-abdan, ya ce wannan shi fi zama daidai akan kare garkuwan jiki. Saboda haka ya ƴan uwa, mu kiyaye kanmu akan mu'amala da ƴan biɗa. Biɗa musiba ce, biɗa musiba ce, kuma mu'amala da ɗan biɗa musiba ce. Magabatanmu suna cewa lalle ihzar al-mubtada, ya ce suna cewa ka kiyayi kanka da mu'amala da ɗan biɗa, wa hazar bid'atahu, kuma ka kiyayi kanka akan bid'arsa, wa a'milil wala wal bara ma'ahu, ka sanya alwala wal bara tsakaninka kai da ɗan biɗa, in dai yana karantar da biɗa, biɗan tana saso. Wa taqarrab ila Allah bika, ka nemi kusancin Allah dangane da abin da ya shafi wato ainihin da sunna, amma ka nisanci kanka da biɗa. Allah ya kiyashe mu. Yana cikin abubuwan da da yawa daga cikin ɗaliban ilimi ba su gane ba, cutarwan mu'amala da ɗan biɗa. Malaman magabata suna cewa adraru musahabati ahlil bida'i, cutar wanda ke cikin mu'amala da 'yan biɗa, abokantaka da ɗan biɗa, maja da ɗan biɗa, interfaith da ɗan biɗa, cutar wanda ke cikin sa shari'ar musulunci. Imamul Ukuburi yana faɗa rahimahullah daga Mugira yake cewa kharaja Muhammad bin Sa'ib, ya ce Muhammad bin Sa'ib yana faɗa ya ce wa ma kana lahu hawa, duk wanda ya kasance yana bin son zuciya, duk wanda ya kasance yana bin son zuciya, ya ce to ba shi halatta mu'amala da shi. Faƙala ya ce izhabu bina hatta nasma' qaulahum, to ku je mana ha domin mu ji maganarsu. Kada sai ce fama raja hatta akhadha biha, mutumin nan da ya je ya zauna yana jin maganan waɗannan bayan Allah ‘yan biɗa, sai gashi ya dawo wa alaqat qalbahu, zuciyarsa sai gashi ta ta'allakantu da wayannan ɗan biɗa. Don haka ɗan biɗa ba a zama da shi saboda cutarwansa. Muna magana ne akan ɗan biɗa na asali, cikakken ɗan biɗa wanda yana kira zuwa ga bid'anci. Amma nan yan gama garin yan yawon maulidi wayannan, ha ba wayannan da kai mu'amalan ka da mutum ba matsala. Wannan ana magana ɗan biɗan da ya sha bid'ansa yawa, yana ganin in yas Allah ne, yana karantar da biɗa, yana batar da mutane. Don haka ba mu'amala tsakanin ka kai da shi. Hanyar jirgi daban yake da na mota. Yahya ibn Ma'in yana faɗa ya ce ma zala ma'rufan bil hadis, ya ce Dawud bin Mihbar bai gwashe ba ya san hadisi, yaktubul hadis, yana rubuta hadisi, wa taraka hadis summa zahaba, sai ya bar hadisi ya tafi, fasahaba qauman, ya je ya zauna tare da wasu mutane daga cikin Mu'tazila, fa afsaduhu, sai suka bata masa aqidarsa. Haka mu'amala da dan biɗa bata da rana. Abin da ya kamata shine Ka roki wanda ya samu zamiya ka masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya dawo da shi kan tafarki na ƙwarai. Allah ya samu dace. Magabata suna cewa qulubu ahlil bid'i fi jahimin qabla al-jahim, qabla jahimil kubra. Zuciyan yan bid'a yana cikin wutan jahima kafin karamar jahima, kafin su shiga babban jahima. Al'allama Ibn al-Qayyim yana faɗa, ya ce qulubu ahlil bid'i wal mu'ridina anil Qur'an, wa'anda suke yan bid'a ne da masu kautar da kai zuwa ga Qur'ani, zuciyarsu, wa ahlil gaflati, da rafkanannu, anillahi, zuwa ga Allah, wa ahlil ma'asi, da masu saban Allah, fi jahimin, suna cikin wutan jahima, qabla al jahimil kubra, kafin su shiga babban jahima. Wa qulubul abrari fi na'imin qabla an-na'imil kubra, wa'inda suke Ahlus sunna ne, sun tsaya akan tafarki na ƙwarai, duk rikici sun ki su samu kafan su ta yi rawa, sun yi alkawari wa Allah da su tsaya akan wannan addinin. Yace to babu shakka wa'annan su suna cikin ni'ima wanda yake babba. Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Allah ya samu dace. Yana cikin cutarwa na bid'a, Umar radiyallahu anhu ma ya ce kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Duk wata bid'a bata ce, ko da mutane kuwa sun hangi wannan bid'a a matsayin abu mai kyau. Muhammad bin Sirin yana faɗa, ya ce inni ara asra'un nasi ridda ashabul ahwa. Yace ina ganin waɗanda lalle suka fi kowa saurin yin ridda, saurin dawowa da baya, saurin dawowa da baya akan al'amura na addini, suna tafiyan sunna su batta su koma wani abu na daban, su yi gaba su yi baya. Ya ce waɗannan su ne wato ainihin ashabul ahawa'i, su ne ma'abuta son zuciya, ma'abuta son zuciya. Da haka ma'abuta son zuciya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ne waɗanda kafansu ya fi yin rawa. Allah ka raba mu da son zuciya. Ahmad bin Sinan bin Asad bin Hibban yana faɗa, laysa fi dunya mubtadi'un, ya ce a duniya babu wani ɗan bid'a illa yubghidu ashabul hadis, face ka samu yana kyamar ma'abuta hadisi. Wa izabtada'a rajulun nuzi'a halawatal hadisi min qalbi. Idan mutum ya wayi gari ya zama dan bid'a, to Allah madaukakin sarki kan cire zaukin hadisi, daɗin hadisi a cikin zuciyarsa. Fudail bin Iyad yana faɗa, yana cewa man jalasa ma'a mubtada'in lam yu'til hikma. Duk wanda ya zauna tare da dan bid'a, Allah ba zai bashi hikima ba. Abdullahi ibn Mubarak ya ce sahibul bid'a ala wajhihi zulma. Yace shi dan bid'a a fuskansa akwai duhu, akwai duhu. Wa in dahana kulla yawmin 30 marra, ko da ko ya shafa mai kowane rana so 30, to wannan duhun fuskansa, duhu ta bid'a, duhu ta saba wa Allah da manzansa, duhu na kirkiran abu a cikin addini, wannan duhun na nan, ba za ka ga haske ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan kafanmu, mu yi addinin nan saboda Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-qulubu idza ishtagalat bil bid'i, ya ce zuciya idan ta shagalta da bid'a, a'radat anis sunani, sai ta kauda kai akan sunna, ba dama ta kalli sunna ba, ba za ta kalli malaman sunna ba, haka sai ta karkata kan wani abu wanda yake na daban. Yace cewa ahlul bid'a, ya ce yan bid'a yamutuna wa yamutu zikruhum, in sun mutu to ambaton suna mutuwa. Li'anna ahlul bid'a shani'u ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, din yan bid'a suna bata abin da manzon Allah ya kawo ne, suna bata abin da manzon Allah ya zo da shi. Fa kana lahum nasibun min qawlihi, dan haka Allah sai ya ba su wani kaso cikin abin da ya ragarma al'umman da suka wuce, shine inna shani aka huwal abtar. Lalle bayan masu munana maka su ne wanda suke masu yankakken baya, yan bid'a kenan. Shi yasa yan bid'a wanda suka mutu cikin wanda suka ci mutuncin Mahmud Gumi sun mutu, yanzu babu su, ba labarin su. Amma yanzu kaga har yanzu Mahmud Gumi hayawiyarsa tana nan, da'awarsa tana motsi. Kazalika a Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano gashi nan, Sheikh Albani Zaria gashi. To haka abin yake. Don haka ya kamata mu shiga hankalinmu, mu shiga taitayinmu, mu yi riko da sunna, riko na ƙwarai, kada mu sake zamiya ta same mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da ikon yin riko da sunna.
Yana cikin abubuwan da suke jawo mutum ya afka cikin biɗa, kamar yadda Usman bin An-Naisabur ke fada, yace man ammara al-hawa, yace duk wanda ya ɗauki son zuciyarsa ya saka ta a gaba, ita ce za ta masa jagoranci, ala nafsihi, akan kansa, to nataqa bil biɗa, to da ka samu idan ya tashi magana zai dinga magana da biɗa, zai dinga magana da maganganu irin na yan biɗa. Imam Shatibi yace summiya ahlul biɗi ahlal hawa, yace an kira yan biɗa da suna yan ma'abuta son zuciya, li'annahum ittaba'u ahwa'ahum, saboda sun bi son zuciyansu ne. Falam ya'khuzul adilla shar'iyya, basu riko da hukunci na shari'a ba, ma akhadha al-iftikari ilaiha, abinda za a koma zuwa kansa ba, hatta yasduru anha, bal qaddamu ahwa'ahum, sun gabatar da son zuciyansu ne, wa atamadu ala ara'ihim, suka gabata akan son zuciyansu. Summa ja'alul adillata ash-shar'iyya manzuran fiha min wara'ik, suka sanya hukunce hukunce na shari'a da hujjojinta suka jefar da ita a bayansu. Haka lalle ya kamata mu sani, mu yi hankali da abin da ya shafi biɗa, da zama da 'yan biɗa, da kuma masu mu'amala da 'yan biɗa. Abu na gaba shine alhazaru min sigaril bida'i, karkare na biɗa, karkare na biɗa. Fa inna sagira ya'udu hatta yasira kabiran, dan ƙaramin biɗa yakan zo ne har ya zamo babba. Imam al-Bukhari na faɗa yace alhazaru min sigaril muhdasatil muhdasatin min al-umur, dole ne mu yi ƙoƙari mu nisanci kirkiran abubuwa wanda suke sabbi na musulunci. Wa sagirar bida'i ya'udu hatta yasira kabira, dan ƙaramin biɗa yakan dawo har ya zamo babba. Wannan kenan. Haka biɗa musiba ce, biɗa bala'i ne. Da haka Imamul Lalaka'i yake fada, yake cewa maqalatu ahlil bida'i lam tazhar illa bi sultanin qahirin. Yace shi maganganun yan biɗa baya bayyana al'umma su san magana sai da bayyanan shugaba wanda yake azzalimi da dai musu aiki. Yake cewa au bi shaytanin mu'anidin fajirin, ko kuma da shaidan wanda yake mai kauce iyaka fajiri, yadullu nas khufiyan bi bid'ati hi, zai dinga batar da mutane da bid'a saboyi, aw yukashiru zaka bi sayfihi wa sultanihi, ko kuma nan ya jefa mutane a dole ya sa su su bi bid'an nan. Aw yastamilu alqulubi bi malihi li yudilla an sabilillah, ko kuma ya dawo da hankalin mutane da dukiyarsa dan a kauce wa tsarin Allah. Haka idan suna so su kautar da kai, sai su yi amfani da dukiyarsu ko su yi amfani da faɗa a jinsu. Hakan zai sa ka kauce akan tsarin Allah. Hakan sai sa kafanka ya samu zamiya, za su kyautata maka kyautata wanda baka isa ka ce ba za ka bi su ba. Allah ka mana jaraba da zamu iya ɗauka. Yace liyarudda nas liyarudda almuslimina ala aqabihim, dan su mai da mutane akan musulmai akan digadigan su na biɗa. Wa yuftinuhum an adyanihim, kuma sukan fitine su akan addinin su. Ba'da an istajabu lillahi war rasul, bayan sun amsa kiran Allah da manzansa. Mutum surfatan ahlus sunna ne shi da mahaifinsa, amma dare ɗaya kawai sai kaga kaman ya juye. To ba shi ya kamata ka zarga ba, ka fara duba ayyukanka kai kanka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace kullama da'ufa man yaqumu bi nurin nubuwa qawiyatil biɗa. Yace duk lokacin da aka samu masu kira zuwa ga sunna suka yi rauni, masu haskaka haskan sunna suka yi rauni, to ka sani fa biɗa da ta yi ƙarfi, har za a fara zakulo wasu daga cikin ku bisa kyautatawa da abin da ya shafi magana mai daɗi da jawowa jiki da nuna soyayya da sauransu. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata mu sani ‘yan biɗa ba a haɗa kai da su. Addini ana yin sa ne kawai yadda ya dace. Wannan kenan. Wasu malamai saboda tsananin da suka yi suka ce kai idan fitina ma ta samu ɗan biɗa ya halatta ka yi mene, ka yi murmushi. Idan ya kasance malamin biɗa ne ya batar da mutane sama da mutum miliyan 1, sai ka samu wani abu ya same shi, suka ce idan kai murmushi ma ba laifi kai ba. Ahmad bin Abi Dawud yana faɗa yace kana musarrihan bi mazhab al-jahamiyya, yace ya kasance akwai wani da'i wanda yake bayyana mazhaban jahamiyya, yana batar da mutane. Da'iyatun ila al-qawli bi khalqi al-Qur'an, yana kira zuwa ga halittan Qur'ani. Dakhala alaihi Abdul Aziz ibn Yahya al-Makki. Abdul Aziz bin Yahya al-Makki ya shiga wajensa, wa huwa mafluj, yana fama da cutan shanyewan gefe guda.
Kwakwalwansa ya samu matsala kuma ya shanye a gefe guda, gaɓoɓinsa ba sa aiki. Faƙala, sai ya ce masa, lam atika a'idan, ya ce ka sani fa ba na zo ne don in gaishe ka ba dan baka da lafiya ba, a'a, saboda ka batar da mutane da yawa. Ya ce walakin ji'tu li ahmadallah an sajjanaka fi jildik. Ya ce na zo ne in gode wa Allah saboda yadda ya takura ka a ɗaki, yanzu baka batar da mutane. Wannan ya saka Almaki ya yi dariya, ya yi farin ciki, saboda mutumin ya batar da mutane akan cewa Ƙur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah ba ne ba. Allah ya samu wanye lafiya. A Bashar ibn Haris ya ce idan malami ya zamo malami ɗan bid'a ne, ya batar da mutane, ba haɗa kai ake da shi ba a zauna ba, a'a, sai dai idan da'awa da ka masa ya bar bid'arsa, amma ku haɗa kai da shi a forum ko a council ko maja, wannan bai halatta ba. Ya ce kai idan ya mutu mai halatta kai farin ciki. Bashar ibn Haris ya ce ja'a mautu hadha alladhi yuqalu lahu Muri al-Murisi. Al-Murisi mulhidi ne, mushriki ne, ya batar da mutane da yawa, dan bid'a ne na gani kashi ni. Lokacin da aka zo wa Bashar bin Haris aka gaya masa ya mutu, ya ce labarin wannan mulhidi ya zo mana, wa ana fi suki, ya ce ina cikin kasuwa. Falaula annahu kana mawdi'i shuhura, kana mawdi'u shuhura, ya ce wallahi in ba dun wajen nan waje ne na mutane da yawa ba, ya ce la kana mawdi'u shukurin wa sujudin, ya ce wallahi a wajen da na faɗi na yi sujudin shukuri don godiya wa Allah, saboda Murisi ya mutu, mushriki ne, mulhidi. Walhamdulillahi alladhi amatahu, ya ce godiya ya tabbata ga Allah da ya kashe dan iska. Da haka dan bid'a, malamin bid'a mai koyar da bid'an da take naso, ya batar da mutane miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10, ya kawar da hankalin mutane akan salatin Annabi, ya mai da su kan Salatul Fatiha a Afirka. Idan ka ji labarin ya mutu, ko ya mutu yana da aqidan Salatul Fati ta fi salatin Annabi, in ka ji labarin ya mutu bai halatta ka ce Allah ya ji kansa ba, murna ya kamata ka yi. Yawa, Allah ya rage mugun iri a cikin al'umma dan ya raba mutane da sunnan Annabi gaba ɗaya, ya ɗaura su akan barna. Wannan ita ce aqidar mu, liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Duk wanda zai rayu ya rayu akan sunna. In za ka yi sunna, ka yi sunna. In ba za ka yi sunna ba, ka kama hanyar da ya dace da kai. Wanda kawai shine yawa. Amma maganan maja, maganan haɗin baki, maganan haɗin baki, babu wannan. Ku gane, a sunna akwai haɗin kai tsakanin malaman sunna, amma haɗin baki babu ita. Ku gane, a sunna idan wata fitina ta taso wanda take ƙoƙarin ta ci ƙasa, kamar yadda fitinan Nijar ta taso, ya halatta a kira malamin Shi'a, ya halatta a kira malamin ɗariƙa, a kira malamin Ahlus Sunna, a kira malamin wani ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, a ce ku zo mu zauna, kai a kira ma Kirista, ga wata fitina tana ƙoƙarin ta cinye ƙasar Nijar, mu zauna mana mu yi magana mu samu mafita, kamar yadda aka yi. A zo a yi magana wa shugaban ƙasar Najeriya akan cewa mutanen Nijar, mu da Nijar duk ɗaya ne, ɗan Najeriya ɗan Nijar ne, ɗan Nijar ɗan Najeriya ne. Yawa, duk abin da ya taɓa ɗan Nijar ya taɓa mu, duk abin da ya taɓa ɗan Najeriya ya taɓa ɗan Nijar. Saboda haka shi yasa zaka samu auratayya, mutum na da yara 18, tara a cikin mata ne, zaka samu mutum biyar a Sokoto da ka iya samu suna aure a Nijar, huɗu suna aure a Najeriya. To ya za ka yi karɓa wannan alaƙar? Ba zai rabu ba. Asalinmu musulmai ne, dama ƙasa ɗaya muke. Turawan mulkin mallaka suka zo suka keta mu, suka yaɗa mu, suka watsa, suka raba. To sai a zo a zauna, kai malamin shi a kawo tunaninka, kai na ɗariƙa kawo tunaninka, kai na Izala kawo tunaninka, kai wanda baka yarda da ƙungiya ba kawo tunaninka, kai dan Jama'atu Nasru kawo tunaninka, kai Jama'atu Takfir wal Hijra kawo tunaninka, kai dan ba kaza kawo naka, kai dan wane ne kawo naka. Sai a tattaro tunani, sai a ga yaya za a fuskanci shugaban kasa, tunda ba shari'a musulunci ake yi ba. Kai Kirista kawo naka, a ƙasar Nijar akwai Kiristoci Hausawa. Sai a je a samu shugaban ƙasa a yi magana da shi, ga mu nan mun haɗa kanmu dukkanmu, muna so a ƙyale ƙasar Nijar a batta ta sha iska kamar yadda aka yi, mu kuma ɗunguma da musulmanmu da arnanmu duka. Yanzu za a taɓa menene? Za a taɓa ɗan adamtaka ne, ba za a taɓa addini da aƙida ba ne, ɗan adamtaka ake magana. Sai a tafi aje a magance matsalan a wajen shugaban ƙasar Nijar, a samu daidaito. Idan aka gama aka dawo, angulu ta koma gidanta na tsamiya, ɗan ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa. Baya gwada dan mun je mu Nijar mun haɗa kai da kai an yi zaman lafiya, yanzu in zo ba dan karantar da aƙidata ta sunna ba, saboda ina jin Shakkan ka kadan maka kara. Wannan shine abin da Ahlus sunna, malamai magabatan mu suka yi inkari a kansa, bai halatta ba. Sai mu koma mu zo mu haɗa kai. Yanzu ba wani abin da ya taso, sai mu haɗa kai mu ƙirƙiri wata forum, sai mu zaunu, gwamnati ta dinga ba mu kuɗi muna ci. Ilman da cewa wai idan wata fitina ta sake tasowa wai za mu sake haɗuwa, wannan bai dace ba kuma bai kamata ba. Abin da ya kamata shine idan aka je aka gama wancan shirin, sunan ku na nan, lambobin wayan ku suna nan, sai a ajiye. Duk ranar da wata fitina ta sake tasowa, sai a kira kowa, sai a ce to ga wata fitina ta sake tasowa da ta cinye Najeriya. Da malaman Nijar musulman su da arna, da malaman Najeriya musulmai da arna, su ma su haɗu su zo ni Najeriya domin su kashe ta. Wannan babu laifi a kansa. Amma akasin haka bai halatta ba, ba aƙidar mu bace, ba tafiyar mu ba ne akasin haka. Wannan shine abin da ya kamata duk wani Ahlus sunna ya fahimta. Wannan shine. Ba ma haɗin baki, ba ma haɗin kai da wani, ba ma haɗin baki da wani, amma akan iya haɗa kai idan wata fitina ta taso, ana magance ta, magana sai ya ƙare, shikenan, magana sai ya ƙare. Yan kidnapping sun addabi masalan garin Zamfara. Malaman Shi'a matsalar su ce, malaman Mai Tatsi ne matsalar su ce, malaman ɗariƙa matsalar su ce, malaman Izala matsalar su ce, malaman ba ƙungiya matsalar su ce, duk wani malami ma matsalarsa ce wannan. To a nan sai a zo, idan aka zo sai a zauna, idan aka zauna aka tattauna, sai a samar da mafita. Idan aka samar da mafita, sai a zauna a yi magana, yayi za a yi mu tunƙari gwamnati nan ta samar da mafita akan wannan abun. Sai a samar da mafita akan abun. Idan aka samar da mafita akan abun, malamin ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa, malamin Mai Tatsi ne ya koma Mai Tatsinansa, malamin Izala ya koma izalarsa, malamin kaza ya koma kaza. Idan aka zo, to ba zai hana a satin washe gari idan ɗan Mai Tatsi ne ya zo ya ce ba a amfani da Ƙur'ani, ba a amfani da hadisi ba, in caccake shi saboda yana faɗa da sunnan manzon Allah. Amma wancan mun je kara ɗan adam taka ne, wannan daban. Da haka maganan haɗin baki har abada ba za a yi da mu ba, insha Allahu ta'ala, har abada in Allah yadda. Da mu koma muna addinin munafurci, wallahi zaman ƙarƙashin ƙasa ya fi mana sauƙi. Da addinin munafurci ne, addinin maja, to gwanda zaman ƙarƙashin ƙasa ya fi alkhairi. Wannan shine abin da nake so ɗalibai masu tasowa Ahlus sunna su fahimci wannan. Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya samu wanye lafiya. Don haka wannan kenan. Ya kamata mutane su fahimta, kada ka ruɗu da bid'an ɗan bid'a. Imam al-Ajurri yana faɗa ce la yanbaghi liman ra'a ijtihad khariji kad kharaja ala imamin adilan kana al-imamu am ja'iran fa kharaja wa jama'a jama'atan wa salla sayfahu wastahalla qital al-muslimin, fala yanbaghi an yaktarra bi qira'atihi lil-Qur'an wala bi tuli qiyamihi fi salat, sannan wala bi dawami siyamihi wala bi husni alfazihi fil ilmi. Yace kada ka rudu da kyawun maganan wani a cikin ilimi idan ya wayi gari ya zama dan bid'a. Idza kana mazhabuhu mazhabul khawarij, idan ya kasance matafiyarsa matafiya ne irin na khawarij, ba shi halatta. Da haka mu zauna akan sunna da kuma mu yi gargaɗi kanmu wajen kira akan bid'a da kuma bibiyan yan bid'a. Sheikh Islam bin Taymiyyah yana cewa idza kana al-mutakallimu da'iyan ila bid'a, idan ya kasance mai magana yana yin da'awa ne akan kira zuwa ga bid'a, fa haza yajibu bayanu amrihi linnas. Dole ne idan aka samu dan bid'a ya fito yana kalubalantan sunna kuma ana sauraron sa, to dole ne a fito a yi magana akan bid'an da ke yin ta. Fa iza dafa sharruhu anhum, fa in dafa sharruhu anhum a'zamu, fa inna daf'a sharrihi anhum, domin kuwa tunkuɗa sharrinsa akan mutane, adfa min sharri qati'i tariqi. Yace wannan shi yafi zama daidai akan tunkuɗa sharrin yan fashi akan hanya. To yayin da muka fito, idan wani abu ya faru muna so mu yi magana, sai ga mutane suna kan cece kuce, suna kan wane ne. Kai babu wanda ya gayyace ka ya ce maka dole sai ka ji idan ana magana. In ana magana abin da ka duba ka ga bai shafe ka ba, dole sai ka yi magana ne? Sai kai gaba abinka. Yawa. Amma ka zauna ka takura kanka, ka ɓata datanka, ka ce abin nan baka ga amfaninsa ba, To dan me da ka bata datan ka kuma ka kalla tunda bai da amfani? Kamata ai sai ka damu da kanka kawai akan matsalolinka. To duk lokacin da wata fitina ta faru, to wajibi ne malaman ahlus sunna su tashi su tunkuɗa wannan fitina. Shiru akan fitinan sharrin sa yafi sharrin yan fashin da suke tsara kan hanya, dan su dukiya kawai da su ƙwace, wannan kuma imani gaba ɗaya da su raba ka da shi. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Da haka mu dai bid'a ba a tarbiyyantar da mu akan mu ɗaga mata kafa ba, kuma ba za mu ɗaga mata kafa ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Usman bin Hadir al-Asdi yana faɗa, ya ce da kaltu ala Ibn Abbas, ya ce na shiga wajen Ibn Abbas, fa qultu, sai ya ce min, fa qultu, nace masa ausini, kamun wasiya. Fa qala, sai ya ce min alayka bil istiqama, ya ce ina umurtanka ka tsaya akan kafanka, ka tsaya ka daidaita, fastaqim kama umirta wala tabtadi, ya ce kada ka zama dan bid'a. Ka roki Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin bid'a, kuma ka tsaya akan kafofinka. Allah madaukakin sarki ya sa ka cikin al'umman da dasu ɗauru akan gaskiya duk ɗacinta. Allah ya kawar da zuciyanka akan bin son zuciya da kuma kwaɗayin abin duniya. Wannan magana akan ta nake son karkare, magana ce mai muhimmancin gaske wanda ya kamata kowa ya zame masa izina a kansa. Abdullahi ibn Abbas yake faɗa, yake cewa Usman bin Hadir al-Azdi ya ce da khaltu ala ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce na shiga wajen Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Fa qultu, sai nace masa ausini, nace masa ya Ibn Abbas, kamun wasiya da abin da idan na ji zan karu a addini na kuma zan gyara addini na da shi. Fa kala, sai ce masa alayka bil istiqama, ya ce ina umurtanka ka tsaya akan istiqama, ka tsaya akan kafanka. Wala tabtadi, ya ce kada ka zamo dan bid'a. Duk abin da zai faru kada ka zamo dan bid'a, kada ka haɗa kanka da dan bid'a. Duk abin da zai faru kada ka haɗa kanka da dan bid'a, kada ka zamo dan bid'a. Wannan wa'azi ne ya ƴan uwa, wa'azi mai girman gaske. Mu ji tsoron Allah, mu kuma dage da addu'a. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jama'a. Ya Ubangiji Allah mai juya zuciya, ya Allah kar ka juya zukatanmu akan aqidan ahli sunna wal jama'a. Allah ka tabbatar da kafanmu da tsayuwa akan gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka samu cikin al'umman da idan jarrabawa za ta zo mana, Allah ka yi mana jarrabawan da za mu iya ɗauka wanda za mu ci. Wannan shine addu'a da ya kamata kowa yi. A ƙarshe, babu shakka ya ‘yan uwa, an samu matsaloli daga shekaran jiya zuwa jiya. To kuma menene ya faru? Abinda nake so ga ‘yan uwa masu rubuce-rubuce da sauransu shine mu zamo masu hankali da sanin ya kamata, kuma wannan ƙofa mu ji tsoron Allah mu rufe ta, mu kau da kai, mu yi addu'a ma wanda jarrabawan ta same shi. Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya karkato da hankalinsa, ya gane gaskiya gaskiya ce. Idan akan kuskure, akan bisa kuskuren da ya yi, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya gane wannan kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Wannan shine. A ƙarshe, sauran masoya ‘yan uwa waɗanda suke ƙarƙashin wannan fahimta da tafiya ta ahlus sunna wal jama'a, kuma tafiya ta gaskiya da gaskiya, tafiya ta karantarwar sunna wanda babu zigza, tafiya wacce take ɗauke da shi'ari na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Ina kira daga babban murya ga dukkanin wanda sauti kai iya kai masa da ya mana addu'a, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya tsayar da kafofinmu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ka sa duk jarabawan da zaka mana, Allah ka ba mu ikonci. A ƙarshe, mu rufe wannan babin, a rufe, kada wani ya fito ya ce zai ci gaba da mulmula wannan magana. Jarabawa ce, tunda an yi an gani.
To Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana aya ne. Aya Allah Maɗaukakin sarki ke gwada mana. Kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shi ya san wani hikima, wani irin hikima ya ɓoye a cikin wannan. Haka muna fatan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabta da wannan jarabawa, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ikon ci. Mu kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai, ya raba mu da zamiya da son zuciya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya wanke zuciyarmu, ya ɗaura mu akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Kurakuranmu da muke gabatarwa mu ma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A duk lokacin da aka samu jarabawa, to abin da ya kamata shine in hankali, in rai ya ɓaci, to ya kamata hankali ya dawo da shi. So mu yi haƙuri, insha Allahu ta'ala. Akwai cutarwa a cikin wannan addini, akwai matsatsi, akwai tsanani, amma duka idan mun yi haƙuri, insha Allahu ta'ala, komai zai wuce. Saboda haka wannan shine wasiya ta ga 'yan uwa gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kowanne mu a cikin mu ya ji tsoron Allah, ya kame bakinsa kawai. Mu yi addu'a Allah ya tabbatar da mu akan sunna, akan aqida na ƙwarai. Wanda ya samu jarabawa kuma Allah madaukakin sarki ya bashi ikon cin wannan jarabawa. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan ba zai hana duk lokacin da aka ga wani abu wanda ya kamata a wayar da kan al'umma ba, to wannan wanda yake na gaskiya, to a wayar da kan al'umma akai. Amma wancan babin da wancan maganganun ya kamata mu rufe shi, magana ya kare, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine shawari na ga duk Ahlus sunna a duk inda suke. Abin da ya kamata kenan mu yi domin kawo ƙarshen matsala, kuma mu yi wa tukar hanci manufar da ake da shi, mummunan manufa. To insha Allah ta'ala ba za a cimma abun inda ake so a je ba. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya amfanar da mu ci abin da muka faɗa ya zamto da daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. ربي يسر ولا تعسر. إن شاء الله تعالى ina ga nan zan dakata. Insha Allah ta'ala sai zama na huɗu mai taken Ar-Raddul Muskit. Insha Allah zama na huɗu za mu ji bayanai dangane da abin da ya shafi aqidan sunna ko kuma mizani na shari'a, mizani tsakanin wato Shehu Ibrahim Inyas da kuma Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab tsakaninsu, kamar yadda wasu suke faɗa, wane ne mutumin banza, wane ne kuma mutumin kirki a tsakaninsu. Za mu yi muwazana da littattafansu insha Allah ta'ala. Allah ya mana ja gaba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.